Malami daga cikin su yayi wani abu kace a akramaka Allah, yaya aka ganka a gidan karuwai, ka kama ɗaki, kun shiga ɗaki da wata karuwa? Sai ce bari biya malamai abin da suke, ka ƙaryata idanka, ko ka ga muna zina mu manya, to ka ɗauke ta sallah ce muke yi. Ka yarda? Ba kai ba tarbiyya. Da ka yi tarbiyyatar azkar da ka yarda. To in kun yi tarbiyyatar azkar, in gwai ga babba yana zina, sai ka ce ƙarya ce ido na kake, ƙarya kake. Shehu ibada ce yake. Kaga sun canza maka haramcin da ke cikin wannan ko? Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, kuma bayan sun fahimta ba jahilta ba wa. An karanta, sun ji, sun gane, sun lura, haka ne ake nihi, kuma suka canza shi. Wanda ya haka, ya za ka zo ka mishi wa'azi kai ƙaramin malami? Eh? Malamin da ya san Allah, ya san girman Allah, ya bi hadisai ɗaya bayan ɗaya ya karance su, ya bi sharhinsu, ya hana ma idan shi barci, ya ga dukkanin bayanan da malamai suka yi, ya ga shari'a ɗaya bayan ɗaya. Daga baya ya zo ya ƙyamaci shari'an nan ya ƙaryata ta. Rike shi a hannun kwamitin da bai ƙara. Ya ƙaryata ta. Jama'a nake tambaye ku, yanzu wa'azinka zai sa ya gyara? Kai abin da za ka ja ɗin kana wa'azin ya rigaye ka kan a aihe ka ya bi hadisin, ya bi sharhin shi, ya bi malaman fiqh, ya ga bayanan da suka yi, duk wani bayani na annabi da na shari'a da hukunce-hukunce da inda aka yi ikhtilafi duk ya san shi, ya tattara su yayi watsi da su ya sa duniya gaban shi. Kai ne zaka mai wa'azi ku gyara da shi? A wasu malaman suka ce abin da ake nihi ya sama'una kalam Allah, ai sun ji maganar Allah. Yayin da Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 a cikin suka je suka ji maganar Allah da kunnansu, da kunnansu suka ji maganar Allah. Amma sun yi imani, sai suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharata, ba ma yi ba imani mu ba da kai mu bi ka sai in Allah ya fito mun gan shi. Yanzu wanda aka yi haka da shi, kuma kai ne ya ga wannan aya a lokacin da ya faɗi wannan magana Allah ya kashe shi ya ɗanɗani mutuwa, Annabi Musa ya addu'a aka tada shi, kai tun da kake ka taɓa mutuwa ka taso. To shi har mutuwa ya yi saboda saɓan Allah, annabin mai mishi wa'azi ɗin, shi aka saɓa ma fa aka kashe mai saɓa mishin, mai wa'azin ya yi roƙo aka tada wanda yake ma wa'azin, ya ci gaba da mishi wa'azi, ya sake ƙiyawa. Kuma kai yanzu nan ɗan beɓeɓe sun yi haka da Musa, kai ɗan ƙaramin malamin ƙauye, malamin da Magaram ko? Kai ne za ka ma bai hude wa'azi ya gane, kai ne za ka ma mugun malami wa'azi ya gane. Annabi Musa sun yi gaba da gaba da su, ba su gane ba, ba su bi ba, ba ganewa ba ce ba su yi ba, ƙiyawa suka yi, kai ne yanzu za ka lallashe su. Ku ‘yan bokon Nijar, ‘yan bokon Afirka, ku ne za ku je ku gyara da Yahudu, ko? Ku daidaita duniya. To yanzu gashi, inda aka yi karɓar su inda suka yi ka bala'i kenan. Ko? Yanzu da jihar Borno ta Najeriya har sun fara samun zaman lafiya. Haka ne? Amerika da ta sarke sojojinta a ƙasai. Yanzu ku bincika a cikin watan wannan me ke faruwa. Su sun amince ma Amerika za ta zo ta kawo musu taimako ta musu maganin rishin tsaro. Amma zuwan Amerika don girman Allah, tsarin tsaron ƙaruwa ya rishin tsaron ko raguwa yi. Ina amfanin zawata? Kuma a tarihin duniya ku gaya mini inda Amerika ta je tsaro ya samu, a gaya mini ƙasa ɗaya. Ina ne inda tarayyar Turai ta kai ɗauki aka samu zaman lahiya, ku gaya mini ƙasa ɗaya. Tun 2011 suka kama Libya, al'ummar Libya ɗauki, suka ce Kaddafi yana matsa musu. Zuwa yau 2026 shekara nawa? Shekara 15. Duk ɗan Libya ya san gara lokacin da yake cikin tsananin Kaddafi Libya ta ba ɗan Libya har kai da ba ɗan Libya ba ka san ta fi daɗi. Shigowar tarayyar Turai he Libya ta ƙara kashe-kashe, Tsananin ya ƙaru, rishin aikin yi ya ƙaru, talauci ya ƙaru. Ai ka gane da Faransa da 'yan ta'adda uwa ɗaya uba ɗaya ne, kamar hannu ne na ɗan adam da ƙafar ɗan adam. An taɓa tashi kamar hannunka a wani gari? In Faransa ta bar gari inda ta nufa, duk inda ta sabka kaji ana ta'addanci a gari a ƙasar. Yanzu ba gaba Benin da dan Allah a bara waccan da bara kun taɓa jin ana kawo hari ko ana kai hari Benin? Da mun san 'yan ta'adda na masu kishin addini a ƙasar Benin? Da Turawan Faransa suka koma Benin da zama, yanzu ana yi ko ba a yi? Cikin satin nan ma sojan Benin, jami'an tsaron Benin na a kashe. Kafin Faransa ta shiga ƙasarsa ana yi? Mu kafin Faransa ta zo ƙasar mu ana yi? Nijar mun san wani miye ta'addanci? Akwai wata matsala a jihar Tillabéri? Babu. Sanda 'yan siyasa suka gayyato Faransa ta shigo, ta ka sojojinta, daga wannan ranai mun ƙara samun zaman lahiya? Yanzu mun kore su ma, ƙwan da suka bari har yanzu ana ƙyanƙyasa shi, shi ne muke so mu yi da kashe ƙwan, har yanzu ba mu ida ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sudan da suka gayyaci Turawa su kama musu, yaya Sudan ɗin take? Afirka ta Tsakiya sun gayyaci Faransa ta kama masu, sun samu zaman lahiya? Sai da suka kori Faransa suka gayyaci Rasha, yanzu Afirka ta Tsakiya ta zamana lahiya. Ga demokuraɗiyyar Kwangwanin da suka gayyaci Turawa sun zamana lahiya. Ka tambayi Ruwanda da Burundi da suka kai sozawan Turawa musamman na Faransa a 1994, yaya aka yi a Kigali, me ya faru a Bujumbura? Tambayar sa a duniyar da kake rayuwa abin yake, kana da rai abin aka yi shi, ba labari ba ne, bare ka ce ban gasganta ba labarin. A'a, inda aka yi abin yana nan, wanda aka kashe musu ‘yan uwan suna nan, wanda suke mulkin aka kashe mutanen suna nan, mutanen da aka yi a gabansu suna nan. Siru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina kadzabu bi ayatina. Tahiyawan buɗe ido, nemi biza ka je Kigali ka tambaya yayin da sojojin Faransa suka zo me ya faru. Za ka ji ‘yan Tutsi da ‘yan Hutu sun ce maka Allah tsine ma Faransa albarka. Ta cuce mu, ita ta haddasa mana kishin kiyashi tsakankanin ‘yan Hutu da ‘yan Tutsi. Da ƙyar Paul Kagame ya shayo kan abu. Yaya Mali da Turawa suka shigo ta, bala'i ƙaruwan mata ya koko gaba ya mata? Burkina da Tura suka shigo ta, gaba aka yi da bala'i. Yanzu daga radda Amerika suka sa hannu da Najeriya aka fara sarke sojojin Amerika a Najeriya. Daga wannan ranar zuwa yau, mutumin da aka kashe ba zai gaza ma 400 ba. Ya ko? Inda ma da ba a ta'addanci yanzu an kai ta'addanci. Da kaf duk ta'addancin da ake da jihar Bauchi ba a taɓa tada mutane daga garuruwansu ba, yanzu an fara kaiwa jihar Bauchi ma ana koran mutane daga garuruwansu. Kebbi da wani malami ya ce ya je bai gaba alamun insecurity, yanzu tana nan a je masallatai ana sallah jam'i a kashe mutane, a tara hanya, har 'yan jami'an tsaro 'yan sanda an kashe a wannan satin. Suwa suka kasu? Turawa. Wannan mutanen da Allah ya faɗi irin wannan siffata su, ga abin da suka yi da Allah mahaliccinsu, taimakon da Allah ya musu a yadda ya karya Fir'auna da gwamnatin Fir'auna, ya ba su zaman lahiya, suka kuma ma Allah kafirci. Da Allah ka musu abin kirki da gudunmawar da ka ba su ta kai wadda Allah ya ba su lokacin da suke neman agajin a taimaka musu a gwamnatin Fir'auna? Kai a matsayinka na ɗan Adam, ka kai amfanin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya musu? Baka kai ba. Shi Musan nan ya sha da arziki a wurin shi, sun shafa mishi lahiya. Wane irin wulaƙanci da cin mutunci ne ba su ma Musa ba su karan kansu? Idan dai za su iya cin mutuncin Annabi Musa, dan wani mutum da ba Annabi Musa ba sun ci mutuncin shi, abin mamaki ne? Haba jama'a, Ka diba irin fa'idodi da alkhairai da zage damtse da Annabi Musa ya ba da rayuwar shi dan su. Musa tun kan a aihe shi Fir'auna yake yanke mishi hukuncin kisa. Ana lalube a duhu da ya zo a kashe shi, bai ma da ran an yanke mishi hukunci in an mishi ran a kashe shi. Menene lahim Musa Fir'auna yake yanke mai hukuncin kisa tun ba a aihe ka ba? Tun da kake ka taba ga an maka shari'a kan aihe ka? To he Annabi Musa aka ma shari'a kan aihe, to me ya gama da Fir'auna? Labari Fir'auna ya samu Musa zai yi gwagwarmaya don kwata ‘yancin Banu Isra'ila. Saboda wannan gwagwarmaya ta Musa kuma zai yi dan su, shi yasa aka yanke mishi hukuncin kisa wanda ba a taɓa ma ɗan adam ba aka mai hukunci kan ayika. Jama'a da Allah ka ji wani ƙeta, ba a yi ka ba a ce to in an yi kan hukuncin ka kisa. Musan nan ya zo, gashi jariri a gaban Fir'auna, Fir'auna ya ce a yanka shi, jama'a Fir'auna ta ce a yanka shi, sai da Allah ya kawo wata mata baiwar Allah. Ashe hikimar Allah ce ai auren Fir'auna da Asiya. Akwai aikin da za ta yi, Allah ya sani a ilimin shi na gaibi wannan mumina ce, kuma za ta ba da gudunmawa, sai Allah bai yi ta ba namiji, sai ya yi ta mace, kyakkyawa, Fir'auna yana santa. Allah ya cusa tsananin ƙaunarta a zuciyar Fir'auna. Fir'auna bai ƙetare maganar da ta ce, ko ya san zai mutu ta ce je ka a yanka ka, kwanta zai a yanka shi. Allah mai maganin mutum da mutum, ya yi maganin mazaje, ta yi maganin shi. Musa a hannun miƙiya, wannan miƙi ya karɓa ya ba wannan, duk miƙin da ya karɓa, a wannan kashewa za a yi. Babu ɗaya da ka ceto cewa a ƙyale shi, can sai ga First Lady, Premier ta ratso cikin waɗannan miyagu. Ita ce, kai, ku saurara. Fir'auna ya fara cewa kai ku tsaya oga tana magana. To, President de la Republique ya ce a yi tsit. Wani minister zai magana? Premier Minister Hama ne ya fara yin tsit. Aka yi shiru. Ba ca ta yi ba ku bani yaron nan ina neman alhurma, umarni ta ba da ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kawai ta juya. Daga jin maganar umarni ta ce ka kashe shi. Muna tsammanin, ina tsammanin zai amfane ni, ina fatan wannan yaron zai amfane ni. Aw nattakhidahu walada, kuma zan riƙe shi ya zama ɗana. A bar shi ɗana ne, na ma riƙe shi ɗana ne. Kawai sai ta juya. Ina sun yi da aka yi aka ce aka takardun nan, sai aka yi yanka. Shi kenan zance ya wuce. Duk matakin da aka ɗauka a conseil ministre ya rushe, premier ta tada shi. Kaga akwai hikima ashe wajen auren mi Asiya da Fir'auna dan ta yi wannan aiki. Musan nan ya dawo, ya zo, ya rayu a gidan Fir'auna, ya girma, ya kai ga habbanu Isra'ila sun gane nasu ne, shi ma Fir'auna ya gane ba ɗan ƙabilarsu ba ne, habbanu Isra'ila suna neman taimako a wurin shi. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوي فاستغاثه الذي من شيعته الذي من عدوي فوخذه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال منين ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قاله موسى إنك لغوي مبين. Har a nan an gane Musa nan ɗan Banu Isra'ila har suna neman agajin shi. Suwa yake agaza ma su? Wurin agaza musu ne har ya bige wani baƙi maƙetaci. Wannan ta sa Fir'auna nan take labari da ya kai mishi wannan wanda ya kisa Musa ne.
Fir'auna ya kira taron gaggawa na majalisar zartarwa ta gwamnati. Aka zo aka zamna, ya ce labari ya zo mana tabbatacce daga intelligence ɗin jami'an tsaronmu na ciki, cewa wanda ya kisan nan da ake neman an kashe jami'in tsaronmu Musa ne na gidana. Menene ya kamata kuka gani? Suka ce a mun an kare, an kare, lokacin shi yayi, kashe shi za a yi. Maslahar Musa ta kawo mishi wannan matsala ko maslahar Banu Isra'ila? Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Ku tuna mini, na dan samu rikita shibiha. Wannan ce waja'a rajulun min aqsal Madinati ko kuma ita ce waja'a min aqsal Madinati rajulun? Wacce ce? Alarammomi? Waja'a rajulun ita ce suratul Qasas ko? Yawwa, sai ga wani mutum daga nesan gari mafi nisa ya taho yana sauri. Ƙala ya Musa, daga ganin shi ma ce ya Musa tsaya nan, kai nake nema. Da ya zo ma ce ba ina kwana ko wannan ba ne, ba gaisuwa a cikin harkar tamu. Lahiya ce a'a, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhrij inni laka minan nasihin. Yace yanzu yanzu nan ne aka gama shawara a majalisar ministoci a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, an gama shawara an sa hannu kashe ka za a yi duk inda aka ganka. Fakhrij huta. Shi yasa na yi sauri ina son ka, inni laka minan nasihina, ni mai ma nasiha ne, mai ƙaunar ka ne, bar garin nan. Fa kharaja min Musa minha khaifan, fa kharaja minha khaifan yatarqab. Musa ya bar garin nan yana mai dan Allah ko kai ne a tsakiyar da magana aka ce to Alaramma kai ne a nan, eh ni kake yi yanzu na an sha kwana da bindiga. In ce sha kwana maza ka tsaya kana waiwayen takalman ka, yaya za ka bar garin? Da tunanin na iya tsira ko ba na iya, shine ya tarakab, yana dakon yanzu zai ji halbi, yanzu zai ji kamu, shi dai tahiya yake. Falamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asara bi an yahdini sawa sabil. Lokacin da ya fuskanci hanyar Madayyana, inda nahiyar da Madayyana take, kamar da ka tashi daga nan kawai sai kai haka, ashe nan din akwai birni Agadas ne, sai kai addu'a. Haka Musa yayi. Malaman tarihi suka ce sai da ya kwana 8 ba ci ba sha, domin huta ce yayi. In ha bai ɗauko ba takalmi bai koma ɗauko shi, in bai ɗauko ba abin ruwa bai ɗauko ko ba ɗauko shi, in bai ɗauko ba ruwa bai ɗauko ba ɗauko shi, ya shiga dajin Allah. Dabba ta Allah, wata dabba ta dawa za ta cinye shi, kishirwa za ta kashe shi, yunwa za ta kashe shi, haka yake gudu da ran shi. Mutuwa dai didde ce, da a tarda ka gara kana mutuwa a tarda, gara kana gudu a tarda ka. An ce da ya je Madayyana idanun shi sun yi tsanwashar saboda ganye da yake zaga ba bambanci, bai iya ma gane ganyen mu ne, ciki banza shine yunwa, ya dai cika bakin shi ya tamna ya haɗe. Sabara, kanya, ga wasa, daniya, kuka, duk cikawa yake. Saboda masala suwa yana hoha da shugaban ƙasa na jin daɗi don kare su, wannan jarabar ta same shi. He da shekara 10 yana bakunta a wani gari. Ya yi hijira, su kuma suna nan. Kuma ya dawo aka ce ya je wurin Fir'auna, yanzu ma za a fara gwagwarmaya. Ba a fara ba, ji duk wannan abin da aka yi ba a fara ba, yanzu ne za a fara. Ya zo ake dankare irin wannan gwagwarmaya da shi da Fir'auna, ya faɗa, Fir'auna ya faɗa, Fir'auna ya zahi, ya ɗan lallashe ce ba ya ɗan sassauta, ana tubukawa, ana wannan, har dai Fir'auna ya ce a yanke musu kisan har abada, wanda muka ji a baya. Kaga kisa ɗaya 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 so huɗu aka yanke ma Annabi Musa dan kare maslaha Banu Isra'ila, amma da ya tseratar da su aka kashe maƙiyansu, shi ke da sai suka huto kuma suna adawa da shi. Kai jikan wannan mugun ne kake cewa za ku gyara, ku tai ku gyara, ku tai ku gyara ga wurin nan. Ba shi ba ne kake cewa ai ba a fahimta ba ne ita firema yanzu zamani na duniya in aka zamana he duniya ta zama, ku tai ku yi duniya ta zamana lafiya. Ba ka iya Faransanci da Ingilishi ba, je ka ku zamana lafiya ga wurin nan.
Ji da ga wane gani ga wanda wani tsoron Allah ko ba ka ce ba, ba a gaya maka ba, an ilmantar da kai. Inda kai baƙon suwaye Yahuda Nasara yau ka san ko suwa ne. Yanzu muna so mu nuna muku matsayin Annabi Musa ba su gama ba lahiya. He da har Annabi Musa da kanshi yana cewa wa iz qala Musa li qaumihi lima ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Aba jama'a, Musa bala'i ya kai bala'i, musiba ta kai mishi, wulakancin sahe daban, wulakancin dare daban, sharrin yau daban, sharrin can daban, sharrin gobe daban. Har Musa ya tara sai ce ya jama'a ta, wai me na muku? Lima tu'zunani, me ya sanya kuka sa daga ba kuna wulaƙanta ni, kuna cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, kun kowa kuna da yaqini inni rasulullahi, ni Allah ya aiko ni dan in ba ku kariya, in kare yancinku, in kare mutuncinku da jininku, kuma ni mutunci na zama abin banza, jini na zama abin banza, kuna neman hallaka ni. Allah ya huɗu wannan ma yake baka labarin ga irin abin da Musa ke koke da su. Maryam ƙabilar su ce, ita ma ‘yar banu Isra'ila ce, ba Yahudiya ce. Amma Maryam, me lahin Maryam a wurin Yahudawa? Sharrin sahe daban, sharrin dare daban, sharrin kaza daban, har aka ce mata karuwa. Baiwar Allah da ba ta taɓa ba sanin menene mazina, ko a ranta ba ta taɓa ba sha'awar zina. Matar da imaninta ya kai ta da ta ma mala'ika Jibrilu wa'azi. Mala'ika Jibrilu ya ji wa'azi ba amsar da zai ba da, sai da ya huto gaskiya ce mata kinga, kake gani da yaka ba sarai ba yaro ba ne ni, mala'ika ne ni. Ki kiyaye da wa'azin wannan, aiko ne Allah yi. Dan ba hujjar da zai bata. Da ta sa shi gaba ta ce inni a'udhu bika minar minane wada
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
in kunta. Ta kalli mala'ika Jibril ya yi tashkili ya zama sabon matashi ya huskanto ta a dajin Allah bakwai, ta ce inni a'udhu birrahmani minka, na nemi tsarin Allah mai rahama cikin rahamar shi ya kare daga sharrin ka. Kai wannan mutum me kaka nan? Wani irin mutum ne kai? Diyama ce zaka tunkaro ta daga kai heta kai ba kai yaya? Yace ke ta.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Duk wani magana ɓoye ya ce mata ni ne mala'ika Jibrilu. Ai dai kin san mala'iku dai ba ma saba Allah ko in ba Allah bai aiko ni ba na zo ba, ba na je ba inda Allah bai aike ni ba. Da haka saurara daga wa'azi, wa'azin yayi. Dan ta kai shi ta matse tana a'udhu billahi a'udhu billahi minka. A ko kai ne ba dole ka ce kai tsaya ni fa ba mutum banza ba ne. Imani irin na Maryam, ‘yar ƙabila su ce, laihinta kawai ta zaɓi hanya abu daidai, a yi gaskiya, a yi abu annabawa, shi ne laihinta. Wa ƙaulihim ala Maryama buhutanan azima.
وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Suna faɗan magana akan Maryama buhutanan, in an ce albuhutu, ƙaryar da mai yinta ya san ƙarya yake, ba a yi ba abin, kuma ƙaryar da aka jingina maka za ta iya sa a kashe ka. Kai da aka ma ƙaryar, in ƙaryar nan ta yaɗa a iya kashe ka saboda ita, kuma wanda ya ƙirƙira ta ya san ƙarya ce ake, yana so mutuncin kai zube, rayuwar kamata salwanta. Haka suka ma Maryam, Allah ce buhtanan azima, babbar ƙarya. Allah a girman shi ya kalli abu ya ce babba ne, ƙaramin abu ne. Kuma da kansu wasu ke cewa wa qaulihim inna qatalna masiha Isa bin Maryama.
إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Me Allah ya ce?
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Sai dai Tsayanan kaga saboda ƙiyayya suka haɗa kai, ba wasu ba ne gwamnati a lokacin ba, a'a maguzawa ne. Bukta Nasar shi ya yaƙe su ya ƙwace daular bayan sun zama ‘yan duniya. Bukta Nasar kuma bautar wuta yake, ya mai da garuruwansu a ƙarƙashin shi, aha, ba su da ikon yin komi, yake azabtar da su yadda ya ga dama. Amma da Annabi Isa ya zo, Kaga Annabi Isa ai ya hi ƙarhin Bukutan Nasar jahiliya jayya da shi. Wane shi? Bukutan Nasar yana cike da tsoro na Annabi Isa, sai malaman Yahudu suka raba, sun san annabin Allah ne, sun karanta a Taura wannan annabin shine annabin ƙarshe cikin Banu Isra'ila, bayan shi daga shi sai annabin ƙarshe na gaba ɗaya zai zo, Muhammad Rasulullah, nabiyul ummi. Sun karanta wannan, suna da ilimi, suka ce to Isan nan mu yanzu mun karɓa a idanun sarakuna, mun caccanza addinai, yanzu wannan in muka bar shi ya karbu zai nuna mu maƙaryata ne, kaga ɗan abin da muke samu ba mun samu ba. Mu haƙura mu bi shi mu shiga aljanna, ko kuma mu ƙaryata shi mu su ci gaba da samun duniya. Suka ce kai aljannan me, mu bi ci duniyan mu. Sai suka je suka ce ma sarki, in baka yi ba wasa wannan matsahi ne, mu dai mu ne masu ilimin addinin, addinin nan namu ne. Kamar yanzu malami ya samu shugaban ƙasa, daman duk inda ka ga mungun malami ai shi bai iya gina hujja da kanshi, so yake samu wawa ya hau mulki. Sai ya je ce ma mai mulkin, to kana gani mu za mu kama maka duk mukiyanka za mu ga bayansu, amma mu ga namun mukiyan. To in yana iya ganin bayan mukiya, ya fara ganin bayan nashi mana, in ba dan wawa ba ne kai. Sai ce wallahi ni matsala ta ɗaya takce yi mini maganin yan izala, ka hana su wa'azi, ka kama mu su, komi na maka, duk mukiyin ka mun yi maganin shi, su kaɗai ne bai iya ma. Ai kaga da mai mulki yana da hankali ce to ya aka saka gagare ka kuma kana maganin kowa ko? To amma da yake shi ma dambalalle ne, sai kai suna ce a kama wani. To billahi lazi ko ministan cikin gida aka mani, ni ba na ce ba a kama malam wani. A ba al'ada ahli sunna ba ne. Kun ba mu ce karwa ne wa'azi, i wa'azi. Dan ƙasa ne kai, kana wa'azi, za ka yi wa'azi, ba ka zo daga wata ƙasa dan ka kama tarzoma, i wa'azin. Kukun mutane daman na ba da dama a ilimin muka, kukun ku saurari wa'azin. Ƙarya kama take da gaskiya. Amma kai inda in an je mai mulkin ce mushi mana to ranka ya daɗe, mu dai mu ne malaman addini, mu muka san addini, a kirayo mana wane da wane da ya ce kaza, a zamanar da mu da shi, ga talbijin ga tambaya, mu mushi ya ba mu amsa. Abin da yake faɗa mun san a ilimin addini ƙarya ne, amma mu ba mun iya ba, ba masu mulki ba ne, kirayo shi. Dan ce Ahlus sunna ka suke ba haka suka ba dan gidan ko an kashi hukuma ko ba kashi ba, da aka kashi an tiɗe shi ko ba tiɗe shi ba, da yake zabura kan a kashi yana cewa maƙabula ko da Ibn Taymiyya, wannan Abdul Wahhab, Ibn Abdul Wahhab, ko da Usaimi ko da Albani, ni dan wani ya aka ce a'a ba da waɗannan malaman ba ma na zamaninka, da yara ƙanana. Sai aka nemo Malam Kabiru Hayaki na Hudda na Kogo da Dakta Rabi'u Umar Rijiyar Lemu, ‘yan yara samari ‘yan shekaru 40 ba biyu, aka ce to ƙure su a madadinmu. Sai gashi in sun ce to wannan abin da kace a Musulun ga Musulun gwada mana, sai ce lokaci ya mana kaɗan, minti 5, minti 10 ya mana kaɗan, su a minti 2 suka ce gwada wurin ya gaza. An yi ko ba a yi ba? Yanzu da aka kira musussuka aka ce ya zo ya kare wannan abin da yake barazana, a zo a mishi tambaya, da aka ce a zo, sai gashi yana kamun kafa wurin ƙungiyoyin duniya, ka a bari, ya san da an zamna da shi da ahli sunna gaba da gaba, kai kaza da kace wallahi ƙarya ta shi za a yi. To idan wai kana ganin kai malami ne, abin da kake faɗa gaskiya ne, mu wanda muke faɗa ba gaskiya ba ne. In kana da daraja a wurin iko, ba ta kake ba a kama wani a hana wani, ta kake a kira shi a mu mu kure shi. Dan ai shugaban ƙasa, gwamnan jiha, sarki ba malami ba ne. Yanzu ka ne an ga sarkin garin da ya kure ne a karatu, gwamna ya kure ne a karatu, kwamzan ya kure ni, kwamsar ya kure ni. Malami ne zai zo ce wannan abin da ka faɗa babu shi, kaza ne kaza ne, ko in ma da wani adadin nan mai hujja ya kawo, babu ba shi kenan ba. To a su ba kana maza su yi, su dai a hana wane, a hana wane, a yi kaza da kaza, su aikinsa a kama musu wane, a kashe musu wane.
Allah sa mu gani. Da haka mu ba al'adan bace mu ce wai a wannan malam wani. A'a, ba ku ga Ibn Taymiyya da suka zo aka haɗa kai da wasu ‘yan bidi'a zamanin shi yana kaso. Malaman suka kama aka yi za a yi juyin mulki, juyin mulki bai nasara ba, aka kama su. Shugaban ƙasar ya huddo shi, ya ce wannan malaman suka sa in kama ka, kuma ga sun yi juyin mulki, hukuncin juyin mulki kisa, ya ce kar ka kashe su, in ka kashe su ka kashe ma al'umma malamai, ba za a mai da irinsu ba. Su da kansu suna kuka suka ce in mu ne muka samu dama cewa za mu yi a kashe ka. Duk malamin da kaje yana cewa sai an kama malam wani zan yi malimci, ba malimcin Allah ba ne. He aka zo, me yasa na kawo wannan labarin? Yahuda malamai suka je suka haɗa kai da sarakuna na maguzawa jahilai, wanda ba su san ba Attaura, ba san ba Injila, ba su ma cikin addinin. Suka ce masa Annabi Isa matsahi ne, Annabi Isa uwashi ba wani mu'ujiza ba ne, zina ce ta yi, su sun san zancen kaza da kaza, kuma ga su lattijawa ga su malamai. Yau su je, gobe su je, har suka gama sarki, suka hudda ma sarki tsoron da yake ma Annabi Isa. He turo mutane ya ce a kashe mishi Annabi Isa. He Allah ya ɗauki Annabi Isa sama. Sai suka kashe wani wanda ya kama da shi. Su kuma sai suka zo suna cewa mun kashe Isa wa qaulihi inna qatalna masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Ina Isa mai da'awar shi rasulullahi ne? To in ma manzon Allah ne mun kashe shi, yaya za a yi? Suna bugun gaba da ɓannar da suka yi. Wannan shine tarihin kakannin wannan mutanen. Su ne kake cewa wai da muka kore su, da gwamnatin mu ta kore su bata kyauta ba, wai zaman duniya ba zai yi ba daɗi he da su. Bawan Allah ɗan uwanmu ɗan Nijar, idan wannan abin ya shiga kwakwalwarka dan girman Allah, sami zani na hankali da ilimi, waɗannan mutanen ina aka taɓa abin albarkar su? Gaya mana ƙasa ɗaya da ta taɓa zama da turawa lahiya, ta ci arziki su ci arziki, ana kasuwanci, gaya mana ita. Ba da kuɗi da ba su dukiya da hore musu ababen da dukiyar da ba su da ita, baka kai ba ƙasashen Saudiya da Qatar. Mulmula musu kuɗi, amma dibi zagon ƙasan da suke suna tura ma wannan mutanen. Ba su zamna ba lahiya, ba su haɗin kai. Wannan Iran ɗin da kake gani, haɗin kan da suka yi da Amurka a wurare wurare wurare, yau ina ta kai su? Mancewa kuka yi da Iran da magoya bayan Iran suka haɗa ka kashe Saddam. Lokacin nan Amurka mumina ce ko? Saddam ne kafiri. Su waɗanda suka ba da haɗin kai suka zama masu a ba su makami, suka yi gaba suka yaƙi, suka taya Amurka yaƙi har aka kashe Saddam. Su wane ne? ‘Yan shi'a ne da goyon bayan Iran, kuma da Amurka ta ƙwace suwa ta ba, ‘yan shi'a. Mugu don kayi alƙawari da shi gobe don kun warware ne abin mamaki ne. Shin kun manta turawan nan ne suka zo suka ce za su kama Libya gyara suka kashe mata shugabanta? Kun manta turawan nan ne suka haɗa kai suka je Afghanistan saboda ana shari'ar musulunci, suka ce kada musulunci ya yi ƙarhi, gara mu daƙile shi, suwa suka fara ba su masarki, ‘yan Mazar Sharif. Ina ne garin Mazar Sharif? Arewacin Afghanistan, iyakarsu da Iran, su kaɗai ne ‘yan shi'a, rawafida. Daga nan Amurka ta sabke kayanta aka ci Afghanistan da yaƙi. A lokacin nan Amurkan mumine ne suke mulkinta? Ko kuma manta da wannan? Yanzu wai mutum ya riƙa zuwa da 40, me ya faru tsakankanin Adolf Hitler da su ƙabilar wannan Yahudawa? Shi Adolf Hitler shi ma mumini ne, zamana lahiya kuma gaskiya ne. Ba Allah ba ne ya alƙawalin la yaba sanna man yasu'ukum su'al azab, la yaba sanna alaikum man yasu'ukum su'al azab. Allah alƙawalin Kullum zai riƙa aika muku wanda zai ɗanɗana muku mummunar azaba, ba za ku zauna lafiya ba. Wannan ko a hannun musulmi ko a hannun kafirai. Shin shi Bukutan ɗin musulmi ne? Bai yaƙi ba Yahuda? Ba shi ba ne ma ake faɗa a cikin subhana da tar wannan menene, subhanallazi asra bi abdihi laylan masjidil harami ila al-maqsidi aqsa alladhi barakana hawlahu liyurihi min ayatina, ko innahu samiul alim. Ba nan ba, ina san inda yake maganar masjidil harami, masjidil harami na dan manta sarko aya yana nuna dai ya saka shiga masjidil harami suka rugulguza shi, jasu khilal diyar, suka bi lunguna-lunguna na birninsu, suka raka raraka su kwararo-kwararo suna kashewa, suka cika ɗaki Baitul Maqdis da gawawwakin mutane da aladu. Annabi Suleiman ya gina masallacin. Ya aka yi bukutan ba ma guje ya zo wannan saɓan Allahnsu. Ashe yaƙi da Yahudawa ba wani abu ba ne baƙo, kowane lokaci ana yi, kuma ba he mai imani ba yake a ƙasa, har mara imani sai a ƙaso. Da haka nan in Iran ta yaƙe su ta iya yiwuwa da imani, ba imani ma dole ta yaƙe su, dan rigima ce. Abinda Yahudi suke so, kada ku yi yawa, in kuka yi yawa za su yaƙe ku dan yawa, he sun gaza. Kun ji na ɗaya? Saboda suna son su malki duniya, abincin duniya ma ya zamanto su suke baku, yadda za su ce muku su ne Allah ku yarda. Kun ji na ɗaya? Na biyu, wanda yake sai mulki duniya bai barin wani mutum a kusa da shi yayi makami, yayi ƙarfin soja. To ko Iran ba musulma ba ce, ko Iran musulma ce, in dai tana yi wannan makaman dole sai sun yi rigima da Amerika, ba dan imani ba ko rashin imani. Kun fahimta? Yau da Amerika take rigima da Koriya ta Arewa, Kim Jong Un mumini ne? Kana nihin me ya hana Amerika faɗa Kim Jong Un? Ya riga yayi, da bai yi ba ne da ta faɗa shi. To ya riga yayi, kuma yaro ne ɗan ƙarami, bai ma da hankali, shi daga bugun hari ma nukiliyar zai tada. Suka ce to kaga sakaran yaron nan tun da ya nukiliya a gewaya dai a hana sauran yiyi. Rigimar Amerika da Kim Jong Un ta imani ce? Da haka kurura wannan rigimai, muna so Iran ta lallasa Amerika, ta lallasa Isra'ila, ta ma bayya Isra'ila duk ɗaya. Amma kar ku ɗauka wai don imani Iran take yaƙi, ba don imani ba. Kar ku ɗauka wai don tana da imani Amerika da Isra'ila ba haka ba ne. Ba waɗan imani ba ne, waɗan tsereren makamai ne, mallakar duniya ne. Ita ma Iran ɗin idan ta zama super power, ta kada Amerika, ta kada Rasha, ta kada China, ta kada Faransa, ta kada Ingila, ta zama ita ce su. To wallahi sai ka ga yadda suke yi he sun yi. To na ji, kai ba ga ba ƙasashen da suke maƙwabtaka da Iran da ta hi ƙarhin su. Mai waye hana ma zaman Yaman yin gwamnati? Ka taɓa ganin ƙasa da gwamnati kuma a ƙirƙiri wasu ‘yan sa kai a ba su makaman da gwamnati ba su? Hizbullah ƙungiya ce a cikin Labana, ta hi gwamnatin Labana makami, gwamnatin Labana ba ta iya ba su doka su bi. To da Allah, ai abin da inda gaske ne ana yin magidanci biyu, ana jagora biyu, ko dai a kada gwamnatin Labana, Hizbullah ta zama gwamnatin Labana ƙarƙashin Shi'a, shi kenan an kawo shari'a ta Shi'a. Ba zan ce kare ba, amma ga gwamnati, ga wani mutum yana da iko, irin shi ne fa El-Zakzaky ya soya a Najeriya. Ya yi dakarin shi, a tara mishi makamai, da shi ma yaƙan Najeriya zai. To yanzu misali, irin wannan abin da 'yan Shi'a suke a Najeriya, su je su hana ma garuruwan musulmi, ba sa yi a Enugu ha. Yanzu kwanan nan an kashe a wannan Ali Al-Khamenei, ko? Sai suke zanga-zanga a Zaria da Kano da wannan, mu muka kashe shi. Jarabar da take a cikin Najeriya ba ta ishe ta ba, su je Enugu mana su yi zanga-zanga. Wani ya ce wai a ba mu biza, sai ka nemi biza.
'Yan ta'adda suke taya ta'addanci, biza aka ba su? Ko ta mana ka ta in gaskiya ne, ƙari makaryacin banza, makaryacin wai a ba mu biza mu ta Iran, ga hanyar nan. Wa hana ka? Da ake tahiya Turai biza aka ba su? Kai ma i gudun hijira ba a san ba Iran za ka tahiya, he ka je ka ce ga na soja. Wannan ba za ka tada mana hayaniya. Allah sa mu gani. Da fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Bayan sun fahimce shi kuma sun san gaskiya ne suka canza, suka ƙi bin gaskiya, ku za ku ganar da su? Ba zai yi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, mu fahimci gaskiya dan Allah. Mu ba ma kiyayya da kowa, ba ma gaba da kowa, kuma soyayyar mu da duk wani in ka ga muna soyayyar shi dan yana son gaskiya ne. Wallahi